لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. وليت بحب المصطفى ختم أحمد الله. أعطى الكون والأخلاق فرعا ومهديدا الله. أتاني قبل أن أعرف الهوى الله. رضيت بنيران اشتياقي يا أحمد الله. لا إله إلا الله. علمت به والناس في سينة الكرى الله. تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا الله. وزوهمت في هذا الزمان وإنني الله لفي غيرة ممن يروم محمد الله.
Allah sassaka nan da baba da cikin daga ranar Litinin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بقول كجهر بعضكم للبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون. وبعد، إخواني في الإسلام، أحييكم بحقيقة تحية الإسلام وهي كلمة مباركة، والسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Har kullum muna gode ma Allah cikin dukkan ni'imomin shi na zahiri da baɗini, wanda shekara ta kewayo mu, shekaran da aka haifi annabin duniya, annabin lahira, annabi a mala'iku, annabi a aljannu, annabi a dukkan wani halittan da Allah ya yi, annabi Muhammadu annabinsa ne. Da kuma malaminmu malam sahabi wanda suke nuna mana tarbiyya tun farkon watan. Ana ta ƙoƙari a janibin annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya saka musu da alkhairi, ya kara musu lafiya. Da sauran dattijai da yan uwa na matasa da yan agaji da zakirai da madihai. Ina riƙe kalmomi a cikin zakiran nan. An karanta diwani na Maulana Shehu Ibrahim, shi ma malam sahabi gashi malami kuma gashi sha'iri mai yabon annabi. A cikin baitin da ya ja jawa wani baitin da Shehu Ibrahim ke cewa: atani hawawu qabla an arifa hawa. Hawawu, son annabi, atani ya zo mun ni Ibrahima Inyas. Qabla an arifa hawa, kafin in san ma menene soyayya a wannan janibin. Idan ka ɗauka fasara kuma ta malaman balaga a wannan baiti, ya ɗora ilimi na nahau, ya ɗora ilimi na balaga. A wannan baiti malaman balaga suna kiran jinasi. Ma'anan jinasi kalma ne guda biyu, bakakensu iri ɗaya amma kuma ma'anansu daban-daban. Duk shehu ya ɗora wannan baiti, ya ce atani hawawu, hawawu, son annabi ya zo min hawa. Qabla an a'rifal hawa, hawa, hawa.
San menene son zuciya, hawa son zuciya, hawa soyayyan annabi. Idan baka zo gaban malamai sun fassara maka diwani ba, idan kana gadaran kaji larabci ne sai ka ɗauki diwani za ka yi fassara, za ka yi barna, za ka zagi shehinai, saboda suna shigar da ilimomin da kai baka san shi ba sai ka zo gabansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya tara mu nan soyayyan Annabi Muhammadu. Shi maki kan baka gan shi a nan ba. Duk da ka gan shi a nan ya zo ne dan annabi. Annabin kuma ya cancanci haka. Idan ka duba nan ba za ka ga wani wanda ba musulmi ba ya zo nan, ba muhallinsa ba ne. Sabon bakin ciki wani kuma musulmin ne bai zai zo ba. Wai yaya maulidi ne. Shi baya farin ciki da haihuwan annabi, annabi bai yi ba. Shi a nan aka bar shi. Da mu zo kan wannan karatu a ƙarshen karatuttukanmu. To shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam dole mu yi farin ciki, dole mu yi munna a janibin annabi. Akwai abubuwan da Allah ya ba annabi Muhammadu wanda sauran annabawan gabaki ɗaya Allah bai ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utini khamsa lam yu'dahunna ahadun min al-anbiya'i. Allah ya bani wasu abubuwa guda biyar, in ji manzon Allah, saboda girman shi a wajen Allah ya kai, wanda su sauran annabawan Allah bai ba su ba. Na farko ya ce nusirta bi ru'bi masiratu shahar. Allah ya taimake ni idan dan dinkari yaƙi. To idan yaƙin saura wata guda, Allah zai rikita kafuran da iska wanda za su tsorata su san annabi na zuwa. Tun yaƙin bai zo ba, Allah zai jefa musu tsoro da razani, da annabi ya zo sai ya kwantar da su kawai cikin sauƙi. Ya ce ni kaɗai a annabawa Allah ya hore min wannan. Wato ilalliya la'aradu masjidan wa ɗaura. Ya ce Allah ya sanya mun ƙasa da zama ko ina masallaci ne da ka yi sallah. A zamanin wayancan annabawan ba haka ba ne. Idan ka je gona ba hali ka yi sallah a gona sai ka dawo gari, a gari kuma ba hali ka yi sallah a gida sai ka zo masallaci. Idan sallah ya kama ka zamanin sauran annabawan akan hanyar tafiya ba hali ka yi sallah sai ka isa. Sannan kai san kuma sai ka je masallaci ka yi sallah. Ba hali kana namiji ka yi sallah a gida, ba hali ka yi sallah a kasuwa, ba hali ka yi sallah a gona sai a masallaci. Amma zuwan annabi Muhammadu, Allah ya ce al'umman ka kai ya Rasulullahi ba za su sha wannan wahala ba. Idan sallah ya same ka a gona ka yi sallanka. Allah ya same ka a kasuwa, sallah ya same ka a kasuwa, ga masallaci ka tsaya kusa da kayan ka a rumfa ka yi sallah, Allah ya karɓa. Ka bi masallacin sallah dan kana zuwa maka awon gaba da kayanka. Aka yi ta sauwaƙawa, aka yi ta sauwaƙawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ya ce bayan Allah ya hore mun masallatai ko ta ina sallah ya same ka ka yi sallah, sai ya ce wa uhilal liyal ganaimu. Allah ya halatta mun da ganima idan an je an yi yaƙi a ci ganima. A zamanin wancan annabawa ba haka ba ne. Idan an yi yaƙi aka taro dukiya na ganima, ana tarawa ne kowa yana kallo, sai a sa fetur irin na nasu wancan zamanin, sai a sa a shana, sai a kunna wuta, sai ya kona ganima. Kuɗi ne, kayan kaddara ne, kayan abinci ne, duk in an samo shi a ganima a zamanin wancan annabawa sai dai a sa wuta a kona. Amma zuwa manzon Allah na ce kai ya Rasulullahi mun halattar ma al'ummanka a ci ganima. Duk albarkan manzon Allah aka samu wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ila nasi kafatan, ni Allah ya aiko ni zuwa ga ɗan adam duk duniya gaba ɗaya. A zamanin wancan annabawa ba haka ba ne. Annabi Musa Allah ya aike shi ne wajen Bani Isra'ila Misra. Misra kawai dai wa'azi, ba ruwan shi da su Madayyana, su Sham, su Rasha da sauransu, ba ruwan shi da wayannan, sai dai Misra. A Misran ma Yana neman gudumawa Haruna ahi a taimake shi da ɗan uwansa Haruna ya taimaka masa a state ɗaya. Kamar misali a ce an aiko shi zuwa Taraba State kawai zai, ba ruwan shi da Benue, ba ruwan shi da Plateau, ba ruwan shi da Adamawa, ba ruwan shi da sauran state, sai dai kawai Taraba. A Taraban ma sai da ya nemi gudumawan ɗaya ya taimake shi. Annabi Shu'aibu, sai muka ji Qur'ani ya ce wa ila Madayyana akhahu Shu'aib. Garin Madayyana sai muka aika musu Annabi Shu'aibu. Garin kawai zai mata wa'azi, ba ruwan shi da sauran garuruka. Amma annabin namu ba haka ba ne. Sai muka ji Qur'ani na cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Duk duniya, duk duniya, ba a rage ma kowa ba. Allah ya turo annabi, annabi shugaban kasan duk duniya ne. Shi shi kadai, dole mu so wannan annabin. Yayi gwagwarmaya, yayi yaki, shi kadai ya bayyana musulmi, duk duniya kafurai. Shi kadai ya fara wa'azi, ya wa'azantar da duniya suka zama musulmai. Shi kadai mutane suka taru a kan shi suna neman su kashe shi. Yau sai gashi muna taruwa kuma don soyayyansa. Lalle wannan annabin ya cancanci haka, amma wajen wani bai cancanta ba. A wajen wani wannan taron bai dace ba, dukan mu nan za mu shiga wuta. To kaga wannan abun ai tsananin yayi tsanani na kiyayyen annabi. Ba wai sai ka buɗe baki ka ce ba na son annabi, a ba shi ba ne, akwai alamomi. To wannan alamar soyayya ita ta tara mu a nan. To Allah ya ce na aiko ka zuwa ga duk duniya ya Rasulullah, kai annabin mutane ne, kai annabin mala'iku ne, kai annabin aljannu ne, kai annabin dabbobi ne, kai annabin bishiyoyi ne, kai annabin talikai ne. Alam, in ka ji Allah ya kira alam, kullu man siwa Allah huwa alam. Duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. To Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Rasulullah, ban aiko ka ba fa sai dan ka zama to rahama ga alam. Menene alam? Duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Mutum sunan shi alam, aljanni sunan shi alam, mala'ika sunan shi alam, dabbobi sunan su alam, bishiyoyi sunan su alam. Duk wata halitta ka ƙirga sunanta alam. Wannan kendur sunan shi alam, wannan mai sunan shi alam, kasa, sama sunan su alam. To Allah ya ce annabi rahama ne a gare ku, ku nemi albarkacinsa, dan shi rahama ne ga alam, ji Alkur'ani, ba ni na faɗa ba. To wannan annabin dole mu taru mu nemi albarkacinsa. Wannan shine zancensa na huɗu. Sai ce na biyar, wa uqitu shafa'atul kubra. Allah ya bani ceto mai girma a gobe kiyama, wanda ranar alkiyama ya ce ni ne mai ranar. Duk annabawa daga Adamu zuwa Annabi Isa, annabawa 124,000, ranar alkiyama ba nasu ba ne, ya fi ƙarfinsu. Ni kaɗai ake jira. Don haka idan aka tashi alkiyama, ga mu a gaban Allah, amma ba ma kallon Allah, ba mu kai matsayin ganin sa ba tukun. Ana ma'ashar a filin kiyama, wani yana tambaya ya ce, malam, an ce aljanna tana sama. Na ce haka ne. Wuta kuma tana ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai can. Na ce haka ne. Ya ce to shi ranar lahiran nan ina ne lahiran? Kaga ya yi gaskiya. To ina ne lahiran? Aljanna ne na sama, ba lahira a aljanna. Wuta na ƙasa, ba lahira a wuta. An ce yawmal qiyamati, yawmal ma'ashar, duk sunan ɗaya ne, ranan kiyama, ranan lahira. Allah ya kai mu gobe kiyama. Ina ne lahira? Wannan duniya ita ce lahira. Idan lokaci yayi za a naɗa wannan duniya a shafe ta, sai a shimfiɗo wata sabuwa, sai a tashe mu mun dawo duniya, to sai mana hisabi ranar lahira kenan. To gashi mun dawo lahira, ga annabawan nan duk sun tashi, kowane annabi ga jama'ansa a karkashinsa, kowane annabi ga jama'ansa a karkashinsa. Ina namu annabin? Ba shi nan, yana kwance ma bai taso ba.
Mulkin na motsawa, domin idan ya tashi taron ta kare. Ba Qur'ani ya ce miqdaruhu 50,000 sana, da yi tsayuwan shekara 50,000 ana tsaye ne kyam a filin alkiyama. Yan aljanna masoya annabi suna tsaye, amma inuwa ya lulluɓe su, suna jin ni'ima. Makiya manzon Allah da kafirai ana tafkuwa da azaba. Allah ya kare mu. To wahala ya yi wahala, wahala ya yi wahala, ana neman mafita. Ina ne mafita? Aka ce mu je wajen ubanmu Annabi Adamu, ai a cikin shi muka fito gaba ɗaya. To ya Adamu, ceto muke nema, ka je wajen Ubangiji dan kai ne babba. Sai ce yau ɗin nan ta fi ƙarfi na, ba zan iya dinkaran Allah ba. Ni da Allah ya ce karanci dan bishiya, la taqrabu hadhihi shajara, amma na kusanta kuma mata na ta ci, mun samu matsala, Allah ya sauko da mu duniya. Wannan kuskuren ba zan iya fuskantar Allah ba a yau. Iza abu ila gairi, ku je wajen wani na. Iza abu ila Nuhu, a ruwayan Buhari. To gashi mun zo wajen Annabi Nuhu. Duk duniya fa, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, duk gashi an tashi gama gaban Nuhu. Nuhu, mun zo wajen ka ne, ka cece ma wajen Ubangiji. Ya ce ni wallahi ba zan iya ba. Ni da na gaza hankuri, na samu shekara 950 ina wa'azi, amma an kya kula da ni bayan shekaru na aihuwa, domin shekaransa 1300 ya yi a duniya, Annabi Nuhu. To duk wannan shekarun na gaza hankuri, na yi mummunan addu'a, na ce rabbi la tazar alal arl min kafirina dayyara wa in tazarhu yudillu ibadaka wa lam yulid illa fajiran kafar. Allah ka halakar da duniya tunda sun ki su yi imani. Allah ya halakar da duniyan, sai wanda suka yi imani muka tsira a jirgi, duniya ta sake dawowa sabo, yau gashi an cika duniya. Wannan kuskure ba zan iya tinkaran Allah ba. Kun ga kowane annabi yana faɗin matsalolinsa, ba zai iya tinkaran Allah ba, ba zai iya ba. Annabi Nuhu ya ce ku tafi wajen Annabi Ibrahim. Ku gama wajen Ibrahim, shi ne annabi na biyu a daraja bayan Annabi Muhammad. Ba wanda ya kai Annabi Ibrahim daraja. To gama gaban mai daraja, mun zo neman ceto ne, ka je wajen Ubangiji a fita daga wannan kangi. Annabi Ibrahim ya ce ina, wannan ranar ni ma ta fi ƙarfi na. Ni da aka nema taro a wajen gari na ce ban da lafiya, na yi ƙarya dan kan je in halarci wannan taron, kuma taro ne na kafirci ba na addini ba. Kun ga yayi ƙarya akan gaskiya, amma wannan ƙaryan ya tsoratar da shi. Sannan an je taron, sai fi gida-gida yana sare gumaka, kowa ya yi mishi da Allah shi a ƙasa. To da ya je gidan sarki ya zubar da allolin sarki, sauran Allah sarki ɗaya, sai ya rataya mishi gatari a wuya. To an dawo taro, ya koma gida ya kwanta bacci, yana kwance, kowa ya je gida an kada Allahnsa. Kaga ya yi wa'azin baki ba ta yi ba, yanzu ya yi wa'azi wata wa'azin kuma daban. To Allahn da kake bauta an kada shi. To ya aikata wannan? Aka ce ba wanda zai aikata sai Ibrahim, shi muka bar shi a gari. A kira shi. Aka kira shi a gidan sarki, ana cike, kowa na kusa ce, an kashe mishi Allah. Kan ba rashin tunani ba, Allahnka ya mutu, to kai kuma ya kenan? To yana cikin wannan lissafi sai ga Ibrahim. Yaya, wa ya aikata wannan? Yace kuna tambaya na? Ku tambaye wannan wanda ya rage ƙwaya ɗaya rata mishi gatari a wuya. Yace ku tambaye shi mana, ai Allah ne. Wa ya kai, wa ya rata maka wannan? Tun da ba su yi tambayan ba, shi na musu tambaya, wai wane ne ya rataya maka wannan? Wanda ya rataya maka wannan shi ya aikata wannan, kama ka faɗa da bakinka. Gunki na tsaye sai ido. Kuna bauta ma abin da baya ji baya gani. Kaga yayi wa'azi, ƙaryansa ta biya, wasu sun gane a cikin zuciyarsu lalle bautan ƙarya suke yi. Amma wannan ƙaryan shi yake tsoron ya tinkari Allah, kar Allah ya kama shi da shi. To ina mu ko masu sharuta? To ka gani, Annabi Ibrahim kenan. Sai ce ku je wajen Musa. Shi ma Musa ya gajiya, aka ce a je wajen Annabi Isa. Annabi Isa ya ce kai, kar ku wahala, mai wannan aiki sai Muhammadu Rasulullahi. Shi kuma manzo Allah yana kwance bai ma tashi ba, dan Shirya alkiyaman ne dan shi, dan kuma duk duniya su gan shi. Taron kiyama ba kamar taron mu na duniya ba ne, balantana ce wani ya tare maka. A'a, Allah ya yi haka ne a tada mutanen farko, a tada mutanen ƙarshe. Yau za a yi zagaye na Annabi Muhammadu a filin kiyama. To duk duniya an cika, wake nitse? Ba wanda yake nitse. Sai Allah ce Jibrilu, Minka'ilu, Azra'ilu, Asarafilu, wanda su ne manya a cikin mala'iku, ku je ku nemo inda kabarin Muhammadu yake, ku taso shi. To ga mala'ikun sun zo suna ta zagayawa, suna ta zagayawa, sai suka ga wani haske. To a nan kabarin take, sai suka zo suka kewayo. To a cikin mala'ikun wa zai taso shi, wa zai masa sallama ya amsa? Aka ce Azra'ilu, kai ka cire mishi rai, taso shi. Ya ce idan na tashe shi ya tsorata, Allah ya fushi da ni ya mun azaba. In amma wannan mala'ikan ta yi yaƙi, su ma mala'ikun suna tsoro kar a garin tashin manzon Allah su razana. Sai aka ce Jibrilu, kai ka saba da shi tun daga duniya. To Jibrilu ne ya yi hikima, ya yi sallama, sai manzon Allah ya amsa. Kaga kasa ta dare, sai ga Muhammadu Rasulullahi. Daga fitowar annabi sai ce ummati mu. Bai yi gaisuwa ba, bai saurare su ba, yana tambaya yaya jama'a na. Annabi na tambayar mu, mu ne ba za mu taru dan shi ba? Annabin da ya san da mu, mu ne ba za mu san da shi ba? Annabin da ya kula da mu, mu ne ba za mu kula da shi ba? To gashi daga tashi ya ce mu. Aka ce ya Rasulullahi, ai waje ya rikice, kai ake jira, duk annabawa ba wanda ya iya. To daga nan manzo Allah sai gaba, mala'iku na baya, mu muna tare a can misali. Sai aka ce gashi can, gashi can yana zuwa, kyakkyawa uban ubansu. Sai ga annabi na zuwa, waje na haske, darewa ake yi. Wanda ba su gan shi ba tun mutanen Annabi Adamu na farko da mu na ƙarshe al'ummansa, ga annabi yau tangaran ana kallonsa. Wannan kallon musulmai na ciki, wannan kallon kafurai na ciki, munafukai na ciki. A san fa yau ga mai filin taron dan shi aka yi. Ba muna taron maulidi ba, muna yi danwa. To ga uban uban taro, shine taron alkiyama. Danwa? Dan Annabi Muhammadu. Baka ji Qur'ani ya cewa maba'asahu maqaman mahmudan? Ai wannan kirarin da Qur'ani ke mishi, maqaman mahmudan, shine filin alkiyama. To ga maqaman mahmudan ya zo. Annabi sai yana wucewa, ana ce gashi nan nan, gashi nan nan. Daga zuwa bai saurari kowa ba, maza da mata, manya da yara, ana kallonsa. Sai ya wuce. Tun muna ganinsa har muka zamanto ba ma ganinsa. Annabi ya ɓace, ya je wajen wa? Ya je wajen Allah. To ba shamaki, dama Allah ya mishi training tun daga nan duniya. A nan duniyan ya ga Allah so biyu, sannan a sama ya ga Allah so 50 da wani abu karara. Shine lokacin da ya taka, ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, ya je fadan Allah. Fakana qaba qausaini au adana, ga Allahu ga Muhammadu. Allah yana magana da manzon Allah, manzon Allah na kallon zati, zati na kallon sa. An gama masa training da aka ganin Allah bai zama to ba ko a wajen shi ba. Yau kuma gashi ga Allah. To mu ma da mu ga Allah a filin alkiyama, balle manzon Allah. To shikenan, sai faɗi na sujjada. Yana yin sujjada, tun bai yi magana ba, Allah sai ya ce sal tuɗa, tambaye bukatanka in baka. To annabi bai tambaye bukatan ba, sai annabi ya ce, Allah ya ce washfa tushfi. Kai ya Rasulullah, bukatan ka ceto ne ma na baka. Ka ji dan gata, bai tambayan ba, Allah ya bashi. Yau ba ranar sujjada ba ne, tashi ke kawai, al'umman na baka. Ina masoya manzon Allah? Allah zai basu, manzon Allah zai basu. To daga nan filin alkiyama ta ƙare, annabi ya zo an gama, to sha fara hisabi.
To daga nan ne kuma ɗan wuta za su je wuta, maƙiyansa Allah ya kare mu. Masoyansu kuma na aljanna, muna cikin insha Allah. To kaga an gama wannan, shine manzala ce Allah ya bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba mu sauran annabawa sai ni kadai. Sannan na ƙara ɗaya ma, an ba shi har shida a wata ruwayan hadisin. Ba shine kura ne ce inna atainaka al-kausar. Ya Rasulullah, mun baka kausaru. Malamai sun yi fasara, suka ce alhairai da yawa, duk wani alheri an ba Muhammadu. Tafkin Alkausara da ke cikin aljanna an ba Muhammadu. Ruwan da idan ka sha baka ji kishi ba har abada an ba Muhammadu. Sai muka ji kuma wata aya, annabi kuma yana ga anan Allah ya ce ya bashi Alkausara. Kaga an bashi aljanna kenan, nashi ce, mabudan aljanna suna hannunsa, sai ya fara shiga mu shiga. Hatta mu da muke tare a nan sai mun riga annabawa shiga aljanna kafin su shiga. Domin idan manzon Allah ya shiga aljanna, sai al'ummarsa sun shiga, sannan annabawa su biyo bayan mu. Walillah izzal abdi izza malukihi, in ji wani malamin. Ɗaukakan ubangidanka, ɗaukakan bawa, ɗaukakan ubangidansa. To annabin ya ɗaukaka, muka samu daraja, mun fi kowa daraja. To annabi ya shiga aljanna ya bace, an wuce nan. To mun dawo dandalin wannan duniya. Gwagwarmayan da manzon Allah ya yi, shi annabi a zamaninsa bai samu sukuni ba, bai samu nutsuwa ba, yana zo ne ya jaddada addini da ƙarfin yaƙi, da ƙarfin kira ta da'awa, da lumana da rarashi. Abin da ya kawo manzon Allah kenan. To sai ga manzon Allah ya fara da'awa, ya fara wa'azi, shekara 3 yana wa'azi a ɓoye. Allah ya umarce shi ya bayyana, fasta bima tu'maru wa a'rid anil jahili ko wa a'rid anil mushrikin. Duk dai Allah ka kautar, ya Rasulullah, ka kauda kai daga kan mushrikai, ka kauda kai daga kan jahilai. Manzon Allah ya fara wa'azi a bayyane. Ya samu shekara 40 ne da ne ba ya zo fada ba, suka ce zauna mutumin banza, bai kawo labari mai kyau ba. Sai aka sake turo wani daban, aka turo Urwatu dan Sa'adu dan Mas'ud, shi kuma ya fi su iskanci. Bayan ya zo ya zagi annabi, ya faɗa mishi maganan banza, sai ka hannu yana kama gemun manzon Allah yana ja dan isgilanci, sahabai na kallo. To annabi ya ce sahabai kasu yi wani abu, ana ta fusata, annabi ya hana. To da ya miƙo hannun, sai Mughiratu dan Shuba ya zara takobi, tafin takobi shi mara hannunsa. In ya kawo zai kama gemu ma'aiki, sai mara hannun da takobi. Mughiratu dan Shuba sahabin annabi ne. Da ya ga abun ta kai inda ta kai, in yayi wasa da ya saransa, sai ya juya sai ya koma. Ya ce kai, annabi ba na da dakarun sojoji, duk wanda ya taɓa Muhammadu sai dai a mutu. Shi ne ma yake hana sun ba ka da an kashe shi. To yaya za a yi? Abu ya kai inda ya kai, sai hankalin sahabai ya tashi. Sayyidina Umaru ya zo samu Abubakar, ya ce ya Abubakar, shin manzon Allah ba manzon Allah ba ne? Abubakar, manzon Allah manzon Allah ne. Mu ba musulmai ba ne? Musulmai ne. Wayancan ba kafurai ba ne? Kafurai ne. To akan me muke saurara musu? Abubakar ya ce Umaru, ka yi a hankali, na yi imani annabi annabi ne, yana magana da Allah. Kun ji inda Abubakar ya zarce kowa a cikin sahabbai. Bai ba Umaru ba, sai din karo manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, shin kai kan ba manzon Allah ba ne? Manzon Allah ne. Mu ba musulmai ba ne? Musulmai ne. Wayannan ba kafurai ba ne? Kafurai ne. To a kan me muke saurara musu? Annabi ya fahimci Abubakar, Umaru akwai shaidan na so ya rinjaya zuciyan Umaru. Sai ce Umaru zo nan. Sai dafa ƙirjin Umaru ya ce Allah ka cire rabon shaidan a zuciyan Umaru. Daga nan Umaru ya dawo hayyacinsa, ya dawo hankalinsa, ya fahimci kansa. Umaru ya yi tuba bai san adadinta ba, ya yi sallan nafila neman gafara bai san adadinsa ba, ya yi saraka, Ya yi azumi, bai san adadinsu ba, dan Allah ya gafarta mishi wannan kuskuren da ya yi. Kuma abin da ya faɗa fa gaskiya ne, amma da yake a gaban shugaba ne ta zama laifi, Allah kuma ya ce ya yafe. To sai na Umaru, ana cikin haka sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan dan aika ya tafi can, sai ga sulhul Hudaybiya, bai'atul Ridwan, sai ya zo. Hankalin sahabai ya tashi, ya za a yi rarashin su a kwantar musu da hankali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya ce: laqad radiyallahu 'alal mu'minin iz yubayyi'unaka tahta shajara yadullahi fawqa aydihim. Yau manzon Allah ka ajiye hannunka, duk wanda ya hannu da kai na bashi tikitin aljanna. Hannu da annabi an baka aljanna. Qur'ani ke magana, ba ni ba. Sabai sun ci albarkan wa? Albarkan manzon Allah. Gashi duk wanda ya hannu da annabi a ranar bai'atul Ridwan, Allah ya ce ya tabbata dan aljanna. To shikenan, ana ta hannu, ana ta hannu. A lokacin shi kuma manzon Allah ya aiki Sayyidina Usman Maka wajen Abu Sufyan, sarkin Maka, ya je ya gaya ma sarkin Maka ibada fa ya kawo mu, ba faɗa ba, ba tashin hankali ba. Sai labari ya zo bayan Sayyidina Usman ya je Maka ya isar da saƙo, sarkin Maka sai ya ce: a'a, kai mun baka dama ka yi dawafi, amma ban da Muhammadu. Kun ga kiyayyen da Maka take ma annabi? Sai ka ji wani na ce a Maka ba yi kaza ba. To sai me? Ina rabu da Maka? Ga Qur'ani a hannunmu, ga hadisan manzo Allah a hannunmu, wace ce Maka? Ai garin ta samu daraja ne albarkan annabi Muhammadu, amma ba garin ba. To daga nan Abu Sufyan sai ya ki, sai labari ya samo shi Sayyidina Usman wani sai masa ta'addanci, dabban da ya hau ya je sai aka kashe dabban. Sai labari ya samu manzon Allah an kashe Sayyidina Usmanu. Hankalin sahabbai ya tashi. Kun san labari, ai an kuda da yaƙi, kun san me labari, da na ƙarya da na gaskiya da na tashin hankali duk za a yaɓa maka. To aka ce an kashe Usman. Manzala da nan da ya sa aka yi bai'atul Ridwan kenan, aka mika ma manzon Allah wuya, aka yadda da shi. Mutane 1400 suka ba manzon Allah cappa, sai mutum ɗaya, Jaddu bin Kaisi, sai yake makalewa tsakanin dabbobi, wai shi ba zai yadda da annabi ba. Yana cikin musulmai fa. Shi sa a cikin musulman ake samun makiya annabi. To shikenan, ga Jaddu bin Kai ya ƙi ya zo ya yi mubaya. To yayin da sahabbai suka yi mubaya suka gama, sai manzo Allah ce: ku shaida na aiki Usmanu yana aikin ibada na akan aiki na aika na, ina aikin Allah. Ku shaida hannuna na ɗaura na ma sai na Usmanu mubaya'a. Dan aika ya ruwan yana aikan manzon Allah. To daga nan an dawo daga bai'atul Ridwan, su mutanen makashe suka samu labari Muhammadu musulmai ya samu gayyan jama'a da zuwa kife garin Maka. Sai suka tsorata. Da suka tsorata, sai suka sake tura mutum wanda za a je a yi sulhu da manzon Allah, domin sun ja layi akan za a yi yaƙi ko su ko annabi, in annabi zai shigo Maka. Zala sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai aka turo Suhailu dan Amru. Da Suhailu ya zo, annabi ya hange shi ya ce: wancan mai zuwa kun san shi? Ba mu san shi ba. Dan hangen da annabi yake yi na nesa, su sabai ba sa iya hango wannan. Sai ya ce: to wancan Suhailu ne dan Amaru. Lalle Qurayshawa suna son sulhu, yanzu da yi sulhu na gaskiya. Sai gashi ya zo gaban manzon Allah. Da ya zo wajen annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai ce: to sarkin Maka ya aiko ni wajenka da kai da sahabanka. Garin Maka za a aje yaki tsakanin mu da kai, ba yaki shekara 10. Kar ku manta, a bai'atul Ridwan hannu da aka yi da annabi, shi ba su barazanan annabi ya samu madadi, annabi ya samu jama'a da zuwa kife Maka, kuma ba haka bane. To wannan labari.
Ya tsoratar da su, sai suka aiko ɗan aike akan an janye faɗa. Sannan kuma za a rubuta takarda na yarjejeniya. Rubuta takardan, a rubuta takarda Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai Suhailu ɗan aikan da annabi ya ce a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ce a shi bai yarda a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim ba, a rubuta bi ismi ikalahumma. Annabi ya ce Aliyu soke, rubuta bi ismi ikalahumma. Kaga annabi ya bi nashi cikin sauƙi. Sai manzon Allah ya ce Aliyu ka rubuta an ajiye yaƙi tsakanin mu da kafuran mashirka Qurayshawa shekara 10, aka rubuta. Ka rubuta alkawari tsakanin Muhammadu Rasulullahi. Sai Suhailu ya ce a Rasulullahi kuma, da na yadda Rasulu ne da mu zo, ai ba mu yadda Rasulu ba ne, a soke. Manzala ce Aliyu soke Rasulullahi. Aliyu ya ce ya Rasulullahi ka yi hankuri, hannuna ba za ta iya soke Rasulullahi ba. Aliyu ya ce a nuna mishi wajen, aka nuna wa manzo Allah wajen, shi soke. Ka rubuta duk abin da yake so, ya faɗa abin da ake so, Muhammadu kawai, ka sa Rasulullahi. Aka rubuta. Shi sa kuke ganin idan malamanmu suna yin rubutu, aka zo sunan Muhammadu ya aka samu wata kuskure, ba sa sokewa, sai dai kaga an zana an kewaye cikin, sai ya rubutu a gaba don girmama Annabi Muhammadu. Aka rubuta wannan yarjejeniya. Sai Suhailun ya sake ya ce mun yi mitin, mun yi shawara mu gaya maka, idan yaranmu suka musulunta daga Maka suka zo Madina wajenka, za mu turo ka ba mu ‘ya'yanmu. Annabi ya ce na yarda, a rubuta. Sai aka rubuta. Amma kuma idan naka ya ɗauki kuskure ya kulla a Maka, za mu riƙe. An yi adalci a nan? To annabi ya ce a rubuta, ya yarda. Duk abin da ya faɗa annabi ya ce a rubuta, ya yarda. Sahabai kuma annabi ya hana su magana, ya ce kar kowa ya ce komai. To an yarda da wannan yarjejeniya. To shi Suhailu ɗan aikan, akwai ɗansa Abu Jandalin ya musulunta, yana tare da annabi. Sai ce to dan ga alkawarin ka, ka cika alkawari, ga ɗana Abu Jandalin ya musulunta, ba ni ɗana mu tafi. Kun ji wani hikima? Annabi ce ina Abu Jandalin, bi babanka. Sai kuma ya ce a ya Rasulullah, ni ba zan bi shi ba. Ya ce a alkawari muka yi, ka yi hankuri ka bi shi, Allah zai maka mafita. Ya hankura ya bi baban suka koma Maka ba tare da yana son ubansa ba, ya zaɓi Annabi Muhammadu akan ubansa. Ba don annabi ya ce je ka ba, wallahi bare je ba. Sai ga wani ya sake kubuto kafa daga Maka, gaskiya na da daɗi, ana ce shi Abul Basir. Shi ma sai ya zo sai ya musulunta. Sai suka turo da Hannasu Hanisu ya zo ya kira Abul Basir ya koma da shi. Hanisu ya zo wajen manzo Allah ya ce akwai ɗanmu Abul Basir ya musulunta, mun yi alkawari kuma idan namu ya zo da ka ba mu kayanmu. Annabi ce na Abul Basir, ka bi shi. Ya ce baran bi shi ba. Annabi ce ka yi hankuri, Allah zai maka mafita, ka bi shi ku koma. To wannan dan aikan da yana tafiya da shi, shi Hanisu yana tafiya da Abul Basir da ya musulunta, sun bar garin Madina ba su isa Maka ba, sai laluba a wani lungu sai ya kashe shi. Yake tun da ka ce lalle sai dan koma kafirci, bar ka je lahira. Sai ya aika da shi lahira. Kaga kuma bare shiga Maka ba, bare zo kuma Madina ba. Abu Jandalin da Suhailu ya ƙwace shi suka tafi, shi ma sai ya gudu. Duk wannan gwagwarmaya suna yi akan wane ne? Suna barin iyayensu ne ba, suna bin manzon Allah. Abu Jandalin ya zo wani ƙauye shi ya tsaya. Abu Basir shi ma ya gudu, bai isa Maka ba, ya neman inda Abu Jandalin yake, sai suka haɗu, sai suka haɗa team. Su sabon annabi ne, duk wanda ya gansu yana son su, sai ana bin su, ana bin su, ana miƙa musu wuya, sai suka zama 300. Sun yi ƙarfi, sai ce to kun gani ba hali mu koma Maka, Mu je wajen Annabi a Madina, zai cika alkawari a mai da mu. Mu tara hanya. Mutanen Makka tunda sun ma Annabi wauta, mu ma za mu musu wauta. Shi yasa duk wanda ya taba manzon Allah ba a samun sassauci. To sai ya kasance suna tara kayan mutanen Makka da ake fitowa Sham, an sayo kayan kasuwanci. Yau kasuwan tallafo, an je an ci kasuwa ana dawowa. To kayan kasuwanci sai su tare, sai su ƙwace kuɗin na mutanen Makka, su ƙwace shanun da ba saya ba, su ƙwace sauran dabbobin da kayan buhu, ba ana girba buhu shinkafa a gona ba, tun su tare su ƙwace, su kuma kashe mutane. Abu sai ya damu mutanen Makka, ya da su yi da wannan lamari? Ga dukiyarsu ana kwacewa, kun gani ‘ya'yanmu ba ke aikata mana wannan. To me yasa suke aikatawa? Saboda suna kin Annabi Muhammadu, su kuma suna son Annabi Muhammadu. Sai suka ce mafita, mun ce wannan alkawarin mu warware ta, mu rubuta wasiƙa mu kai mu Muhammadu, duk wanda ya ga dama ya shigo maka, mu ma duk wanda ya je ya riƙe, mun yadda. Abu Jandalin da Abu Basir mun bashi ya riƙe, ya zama dole. Sako ya samu manzon Allah. Annabi bai hankuri sai ya rubuta takarda a kai ma Abu Basir da Abu Jandalin su janye daga wannan abubuwan da suke yi, su dawo Madinan, zai karɓe su. Saboda alkawarin da aka aiko daga Maka sun warware alkawari da kansu, to Annabi zai cika alkawari. Ta aka rubuta ma Abu Basir, ya je karanta wasiƙa, yana cikin rashin lafiya, ajali ta same shi, ya yi wafati ya koma ga Allah. Abu Jandalin da sauran sahabbai aka binne shi. Shi Abu Jandalin da wasiƙan sai ya dawo wajen manzon Allah. To yanzu kuma an gama bai'atul Ridwan, abin da ya saura fatahun Makkata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nan a wannan kwarin, sai aka sauko masa da inna fatahana laka fatahal mubin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika Allahu siratal mustaqim wa yansuruka Allahu nasaran aziza.
Allahu Akbar.
Ya ka sauko mishi da wannan aya, an baka budin Maka, da an hana ka shiga Maka, amma yanzu gashi da kansu sun ce ka je ka shiga, an samu budi. Da an hana su su zo da su karɓa mutanensu, a yanzu sun ba da dama duk wanda ya zo a riƙe. To lokacin da ba ba da dama ba, akwai mace ƙwaya ɗaya, ita ma ta gudu daga Maka ta dawo Madina ta musulunta, ana ce da ita Ummul Kulsum. Ta musulunta, ‘yar Ukubatu ɗan Abi Mu'ayt. Sai ta musulunta ta zo wajen manzon Allah, yarinya ce karama. Ukubatu babanta sai turo yayyinta su biyu, ya turo Ammaratu ɗan Ukubatu da Walidu ɗan Ukubatu, ku je wajen Muhammadu ya ba ku Ummul Kulsum ya dawo da ita. Sai ga su a Madina. Da suka zo Madina, mun zo da akwai irin Ummul Kulsum, kuma kayi alkawari duk lokacin da namu ya zo za ka ba mu, mun zo ne ka ba mu. Annabi ya ce a cikin alkawarin da muka yi ba mace, ba mace a ciki, da haka ba za mu ba da ita ba. Ita ce a cikin Suratul Mumtahana Allah ya sauko da aya a kanta: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum mu'minatu muhajirati famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatun fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Akan ta wannan aya ya sauka. Da haka ya ku masu imani, idan mumina mace ta zo muku, ku tuhume ta, ku bincike ta, in ta zo ta yi imani, ta miƙa wuya, ta sallama, kar ku batta ta koma cikin kafirai, ku riƙe. Da haka Allah ya ce kar in ba ku ita, ku mai da ita ta koma cikin kafirci, amma da namiji ne da na ba ku. To sai gashi yanzu kuma da wuya ta yi wuya, sai suka ce sun sallama ma annabin gaba ɗaya, duk wanda ya zo in ya ga dama ma ya zo maka ya yi ibadan shi ya fita, saboda sun tsorata, suna ganin me annabi da ya zo ya kife su a Maka. To da fitar Makka da ta samu, manzala sai gayyan musulmai mutanen Madina, sai gashi a kwarin Madina an gangaro an shigo Maka. Gab da za a shiga Maka, annabi sai ya sa a ringa tara kirare da ciyayi, aka kunna wurare daban-daban fiye da 1000. Kowanne ya ce annabi ce a kunna wuta ya tashi, mutanen Makka su ga hasken wuta.
Sai aka kunna wuta, da wuta ya tashi sai ana kabbara ana zikiri. Ina masu hana zikiri? Ba lokaci da zai magana kan zikiri.
Akwai lokaci.
Wuta fa Annabi ya sa aka kunna wuta wuri duhu, nan an tara ciyawa da itace can da can da can, wurare duhu da ya zama barazana ga mutanen Makka. Da aka kunna wutan, wuta ya tashi, ana kallon harcen wuta, sai ana jin sautin zikiri. Sai mutanen Makka suka ce la, Muhammadu ya zo ya kife mu ne, ya samu gudumawa. Sai suka tsorata. Kowa sai yana lokewa yana ɓoyewa, kowa yana lokewa yana ɓoyewa. Idan kana neman wannan bayani, ka duba cikin Arrahiqil Ma'tum a babul Hudaybiya, zaka ga wannan tarihi da nake karantawa tun farko. Ko ka duba Muhammadu Rasulullahi na Muhammadu Rida a babun Hudaybiya, zaka ga wannan tarihin da nake kawowa. Ko ka duba a Tarihul Kabir na Imamul Buhari a babul Hudaybiya, za ka ga wannan tarihin da nake kawowa. Da haka manzo Allah, mutanen Makka sun samu barazana, sai ga Annabi ya shigo Maka, ya mallaki Maka, ya mallaki Madina a hannunsa. Hankuri na manzon Allah. To manzon Allah ya mallaki wayannan wurare, sai ya lissafa mutane 15, ya ce duk inda aka gansu a kama su a kashe, in ji manzon Allah. Mutane 15 nan sun cuce shi, sun zalunce shi, sun wulaƙanta shi, sun ci zarafinsa. Masu zaginsa a waƙa na jahiliya, su kushe Annabi, su ɓata shi, su kaskantar da shi a wake-waken su na jahiliya, irin su Abu bin Zuhair, duk suna zagin Annabi da sauransu. Irin su Hindu bintu Utubatu, Annabi ya ce duk inda aka ganta a kama ta a kashe, saboda ita ta kashe Hamza a yaƙin Uhudu. Annabi ya sa 15. To a ciki akwai Ikrimata dan Abi Jahalin, shi ma ya ji labarin an ce a neme shi a kama shi a kashe, sai yana neman inda zai je ya yi hangin kansa ya kashe kansa. Akwai wani ɗan uwansa, shi kuma musulmi ne, sai ce ya Rasulullahi, Ikrimata ɗan uwana ne, amma ya tsorata ya firkice, ka yi afuwa in je in kawo shi gaban ka ya musulunta. Sai ga ɗan uwan ya zo wajen Ikrimata, ya ce ka zo, manzon Allah na kira ni. Ya ce ai ba kisa, ka san annabin namu akwai sauƙi. Da ya zo sai ya karɓa musulunci, sai ya musulunta. Kaga idan ka ce kai kana kin Annabi, wallahi tallahi a cikin ƴaƴanka sai an samu masu son Annabi. Wannan wajibi ne. Abu Jahal makiyin Annabi ne, kuma baba yake a wajen Annabi, ga ɗan shi ya musulunta, Ikrimata. A ciki akwai Safwanu ɗan Umayyata, shugaba ne, basarake ne, mai sarauta mai girman daraja, shi ma Annabi ce in an gan shi a kama shi a kashe. Labari ya same shi, shi ma ya je zai je ya shiga cikin ruwa ya nuta ya kashe kansa. Sai dan uwansa ya ce a'a, ba za a yi haka ba, na san dabaran da za mu yi, in dai da ka musulunta. Ya ce Mahmudu zai karɓi musulunci na wulaƙanta shi da ne? Ya ce ai shi fi komai sauƙi. Wato jama'a, soyayyen Annabi shine asali. Ya ce in dai da ka so shi ka bi shi, magana ya ƙare, ka zo mu je. Sai ga shi a gaban manzon Allah, shi ma ya karɓa musulunci. Yana karɓar musulunci, Annabi ya mishi halin girma. Akwai raƙuma guda 100 da aka kawo manzon Allah, ce ya kai basarake ne, wannan raƙuma ji a yi amfani da su. Raƙumi 100 an ba maki, in ba manzon Allah ba wa zai yi wannan? Aka sake samun wani lokaci aka kawo manzon Allah raƙuma 100, ya ce a bashi. 100 nawa kenan? 200. Aka sake samun wani lokaci aka kawo raƙuma 100, ya ce a bashi.